Wasu daga cikin manya-manyan masu sawa harkar siyasa ido a cikin jihar Kano da kuma ita kanta dukanta baki ɗaya ƙasa Najeriya sun fara fitowa suna waɗansu bayanai a dangane da shi kansa shugaban ƙasar masu waƙa a cikin ƙasar ta Najeriya, ma'ana dai Dauda Kahutu Rarara, wanda waɗansu mutanen suka fara ƙalubalantar Dauda Kahutu Rarara da waɗansu manya-manyan maganganu da cewar kuma ta wani fannin ɓangaren gaskiya suke gaya masa. Yayin da ake ganin cewa Dauda Kahutu Rararan ya yi faɗuwar masaki a ƙasa warwas, wanda ake ganin ba lallai ne a tattara shi ya tashi ba. Lallai babu shakka a daidai wannan lokacin Dauda Kahutu Rarara ya yi faɗuwar masaki yayin da ya faɗuwar kwano a ƙasa ba nauyin, inda ake hangen da cewa waɗansu daga cikin masana'antar Kannywood ɗin waɗanda ba a jiyo su da maganganu irin na siyasa ba kafin lokacin zuwan siyasar har ma da lokacin da siyasar ta zo ta shuɗe, a hango su da wani babban tagomashi a dangane da siyasar jihar Kano, wanda aka tabbatar da cewa wannan siyasa ba iya ta jihar Kano ɗin ce ba, har da ƙasa Najeriya baki ɗaya, duba da yanayin muƙaman da aka ɗauka aka ba su daga sama ne, daga ƙasa ne, inda kuma Dauda Kahutu Rarara ana ganin bai samu wannan cancantar ba. Yanayin yadda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara yana da kyau a ce an mai wani babban al'amari a dangane da wannan a tafiyar siyasar, yanayin yadda ya gwagwarmaya kuma ya zazzagi mutane a dangane da tafiyar. Waɗansu mutanen suna cewa zagin mutane ba shine mafita ba a wajen mutum, in dai har ya san yana buƙatar ya samu wata cancanta ko ci gaba a rayuwarsa, yayin da yanzu haka Dauda Kahutu Rararan ya zo ya faɗi ƙasa babu nauyi. Hakikanin gaskiya waɗansu mutanen suna zato da kuma sa ran ganin cewa an yi wa Dauda Kahutu Rarara babban mukami a dangane da tafiyar siyasar ita kanta ta su Baba Tinubu da kuma shi kansa Kashim Shettima. Lallai hakikanin gaskiya a yanzu haka dai wannan tafiyar ta siyasa ba a hango Dauda Kahutu Rarara a cikin ta ba. Sai dai ta wani ɓangaren waɗansu mutanen inda suke kalubalantar Dauda Kahutu Rararan suna ganin cewa lallai Dauda Kahutu Rarara rashin ilimi yana damun sa, duba da yanayin yadda ake hange da cewa da yana da ilimi da tunan ɗaukar mukami an bashi ko da kuwa na wanda bashi da girma ne a dangane da tafiyar siyasar, yanayin yadda ya bawa siyasar ta Najeriya gudunmawa, inda kuma ya daɗe yana bawa siyasar Najeriya ɗin gudunmawa ba tun yanzu ba. Akan hakan waɗansu mutanen suke ganin cewa ai kuma ta ɓangare ɗaya idan dai an ce za a ɗau wani mukami a bawa Dauda Kahutu Rarara, Tinubu ne ko kuma Kashim. Sai dai a dukkanin waɗannan ɓangarori guda biyu sun riga sun gane wane ne Dauda Kahutu Rarara daga bayar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga karagar mulkin sa ya fara caccakar Buhari, wanda an ce kuma duk wani wanda Dauda Kahutu Rarara zai yaba bayan Buhari ne. Kaga kenan idan dai har ya zagi Muhammadu Buhari to babu wanda zai tsallake. A hakan ake ganin cewa Tinubu ya sha jinin jikinsa tun daga wannan lokaci ya fara ja baya baya da shi kansa Dauda Kahutu Rararan, shi yasa har yanzu ba a bashi wani mukami a hannunsa ko kuma an ce kawo wani ai mai mukami ba. Yayin da ake ganin cewa jaruma Rahama Sadau ta samu ta haye a kan karaga, ita ma yanzu haka an bata babban mukami, wanda ake ganin Sarki Ali Nuhu shi ma ya samu ya haye an bashi babban mukami a dangane da tafiyar siyasar. Sai dai Dauda Kahutu Rarara bai samu komai ba. Hakikanin gaskiya mutane suna sa ran suna so kuma su ji menene makomar Dauda Kahutu Rarara a siyasance, duba da yanayin yadda ake hangen cewa lalle babu shakka ƙalubale ne babba a dangane da gaban Dauda Kahutu Rarara, ta yadda ya tallan abu abu kuma ya zo ya nuna cewa ba shi da cancantar da zai ci gaba da tafiya da shi bayan ya tallata. Wannan mutane masu sauraron mu suna ganin cewa addu'a ya kamata a yi akan cewa Allah ya fidda a'i daga rogo ɓangaren Dauda Kahutu Rararan. Idan kuma abin da yi ne shi ma abin yake bin sa, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya iya mana baki ɗaya. Masu mu ne da kullum ba mu san ko kuma menene za ku ce ba.